Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 26. Ka yi haƙuri, ban zo nan don na cece ka ba, na zo nan ne don na yi aikin da zan zama ƙazamin mai kuɗi. A taƙaice da Jin nake wa aiki. Ai bai bari ya kai ƙarshe ba, ya zuba mai mari yana faɗin, wannan wani banzan zance kake Jara? Ka taɓa ganin inda ake wasa irin wannan? Tajuddin ba fa iya rayuwata yake nema ba, har ta Mariyat Umman Zuhura mama matata, ina mai tabbatar maka ya ci min alwashin har Zuhura ‘yata zai kashe. Yau shine kake min irin wannan wasan? Ka fara shaye-shaye ne? Su waye waɗancan? Ya yi magana yana nuna waɗanda ya gansu da shi tare. Bai yi zato ba ya ji Jara ya caka mishi wuƙa a ƙafa. Yana dariya ya ce, to ai ba shi zai yi wannan aikin ba, ni ne zan yi hakan. Ka ga wannan wuƙar a ciki ya fi dacewa na caka maka, amma ba na son duniya ta gane hakan. Yaya, cikin sauƙi zan zama mai ƙazamin kuɗi. Kaga bai kamata na yi wasa da wannan damar ba ko? Ya yi magana cike da isgilanci, cike da mugun mamaki. Dr. Siraj wanda har ya kai ƙasa ido fal ƙwalla ya ce, Jara, Jara, me na yi maka haka da zafi? Tun muna yara mahaifinmu suka mutu, na riƙe ka tamkar ɗan da na haifa. Duk lissafi da tunanina da tsarina bana mantawa da kai. Duk yacce daɗi ya kai daɗi, duk yacce wadata ta kai wadata, ba ta min daɗi idan har ban ganka a cikinta ba. ‘Yata da na fi so fiye da komai nawa a duniya, wacce baki kalla nake kalla na ji daɗi, wacce duk duniya bani da kamarta, na sadaukar a gare ka don kar ka ɗanɗana zafi da azabar rashin haihuwa. Na cutar da kaina da mahaifiyarta, amma yau ni za ka haɗa baki da maƙiyana ka cutar da ni har haka. Me ye laifina kan na ce ba zan kashe Humaira ba, yarinyar da bata da kowa sai kanta, a bar ta mana ta ji da zafin rashin mahaifanta. Shi ne za a sa ni na kashe ta? Kan naƙi shi ne za ku kashe ni? Ba zan ce kar ku cutar da su ba, domin kuwa na san wannan a rubuce yake a gare ku. Sai dai a tare da Zuhura da Humaira akwai Allah da baya ko da gyangyaɗi balle a sa ran zai mutu. Yadda ban ba da haɗin kai wajen cutar da ‘yar wasu ba, ina roƙon Ubangiji da kyawawan siffofinsa akan ya kula min da Zuhura. Ya Allah, ga amanar ‘yata nan gare ka, kai ka ce mu roƙe ka, Allah ga Zuhura ta zama ciwon ido a gare ka. Bai bari ya ƙarasa ba, ya mai wata muguwar shaƙa yana faɗin, yaya, irin wannan kalamai haka ai sai ka sa zuciyata ta karye. Bayan ni kuma ban shirya hakan ba, gwara ka bi matarka kafin ‘yarku Zuhura ta biyo ku, ya faɗi a sanda ya yi nasarar raba Dr. Suraj da rayuwar shi. Nan suka kinkimi Dr. Suraj suka sa shi a motar da suka saka matar shi. Nan suka yi abin da al'umma za a yi tunanin miji da mata hatsari suka yi a kan hanya. Bayan ba haka ba ne, a hanyar su ta dawowa suka fahimci wasu jami'an tsaro na bibiyar su irin ba su yarda da su ba. Ko da Tajuddin ya ji labarin hakan, ya ce duk kowa ya kama gaban shi, idan ya so gobe a ƙarashe aikin. Wannan dalilin ya sa ba su zo wajen Zuhura da Humaira ba, kafin kuma su koma tuni Ubangiji ya yi ikon shi Humaira ta dawo cikin hayyacinta har ta yi nasara a kan Zuhura ta yadda ta bi ta suka bar gidan. Wani ƙarin haske, tun daga lokacin da suka fita asibitin hankalin shi a tashe yake, domin ko babu komai baya son abin da zai haifarwa da Zuhura da kokwanto a ranta gami da shi. Bai son ya sha wahala wajen kawar da ita, sam bai son ya sami matsala, amma ga wannan banzar ta zo tana shirin tarwatsa mishi farmakin shi. Suna isa gida ya samu Haifa ta kawar da hankalin Zuhura ta hanyar shiga da ita ciki don haɗa mata ruwa ta yi wanka, su wanke baki da abinci da cin abinci da dai sauransu. Sama ya haura don yanzu ya daina gangancin yin waya a ko'ina.
Waje ya samu ya zauna, nan ya kira Tajuddin lambarta mai duk abin da ya faru, ya labarta mai duk abin da ya faru. Murmushi Tajuddin ya yi kan ya ce, to yana da kyau ka yi saurin kawar da yarinyar nan, ina tsoron ta zame mana matsala kamar yadda wannan banzar yarinyar ke wahalar da ni. Daga haka ya kashe wayar. Tashi Jara yayi yana tunanin abin yi, so yake cikin daren nan kawai ya kawar da Zuhura, bai son ɓata lokaci. Yana zaune yana saƙa da warwara sai ga kiran Tajuddin ya shigo. Nan ya ɗauka tare da karawa a kunnen shi, nan ya tsinkayi muryar Tajuddin yana faɗin, ka tuna alƙawarinmu. Shiru Jara yayi yana raba ido kan ya ce, na shiga ƙungiya? Good yaro, kana ja, ita nake magana. Kai Jara ya rausayar yana murmushi kan ya ce, ya za a yi na manta da hanyar yin arziki irin wannan mai gida? Shi ma dariya yayi kan ya ce, to yau ne muke da babban taron da za mu gudanar. Kuma an tabbatar min da yau ne za a ƙara min matsayi. Baka ce ba ko da yaushe ƙungiyarku ba ka ce ko da yaushe ƙungiyarku tana karɓar baƙi ba? Murmushi Tajuddin ya yi kan kamar yana kallon shi ya ce, yau ne ƙungiyarmu take biki na manyan mabiyanta waɗanda suka daɗe suna kyautata mata irin mu kenan. Dan ni na haura shekara 20 da wani abu a cikinta. Ina ɗaya daga cikin waɗanda ƙungiya ke ji da su, dan na kai mutane cikinta har mutum 99. Wannan dalilin ya sa shugabanmu ya ce kai tsaye a yau zan iya zuwa da duk wanda nake so domin na cika lissafi na 100. Ta hakan ne ƙungiya za ta ji daɗin karrama ni. Ina da mutanen da ke so na kai su, amma na zaɓe ka don ka zame min abokin aiki. Miƙewa Jara ya yi tsaye, fuska ɗauke da kwantaccen farin ciki, jiki na tsuma ya ce, kana so ka ce hanyar arziki na ta zo? Nan Tajuddin ya bashi amsa da eh, jiki na rawa ya sake faɗin, ai a ina zan same ka? Na taho yanzu kar na makara. Nan kuwa Tajuddin ya kwatanta mishi inda za su haɗu. Haka Jara ya tafi jikin shi na rawa. Ƙungiya ta yi taron murnar ta. An kuma karɓi Uncle Jara a matsayin sabon memba na ƙungiya, nan aka bashi umarnin ya kawo Zuhura ko matar shi nan da sati 3. A ƙa'ida ƙungiyar duk wani sabon memba na cikinsu akwai kalar dabbar da ake bashi wadda mutum yake ajiyewa a inda yake zaune yake tsafi da ita, ta yadda aka haramtawa wani ganin wannan dabbar. Don haka na jawowa ƙungiya ta hallaka ka. Wannan dalilin yasa suke tsafi akan dabbar, akan duk wanda ma ya ga dabbar sai ya makance. Daga sanda kuma mutum ya makance, ƙungiya za ta yi ca akan mutum har sai an kashe ka. Sati 2 Zuhura na tashi cikin dare, domin kuwa anti sam na kasa bacci. Haka kawai sai na yi ta mugun mafarkai, sai na ji gabana yayi ta faɗuwa. Kullum cikin dare bana iya bacci sai na ji murya da ta fi min kama da ta Uncle Jara tana kirana. Da zarar na rufe ido bana iya bacci sam sai gari ya waye. Ranar ji na yi tsoro na ya ƙaru, wannan dalilin ya sa na fita don na knocking ɗin ɗakin su Uncle Jara na faɗa musu, don kullum idan na yi mai bayani halin da nake ciki sai ya ta min faɗa wai kawai wani abu na sa a raina. So nake yau ya ga yadda nake firgita, idona yake bushewa muddin dare ya yi. Ina fita a sanda na zo babban falo na gidan, na ga wata ƙatuwar tsuntsuwa fara sol a kan three-seater, sai kuma na ji motsi kamar na mutum a bayana. Ina juyawa na ga Uncle Jara cikin wata shigar jajayen kaya kamar ma ba shi ba, tsabar yadda kamannin shi suka canza. A razane yake kallo na, haka ni ma cikin tsananin firgici jikina sai tsuma yake. Cikin razani da firgici, sai dai kuma a yadda na ga fuskar Uncle Jara ya fi ni shiga tashin hankali. Cikin tsananin ɓacin rai ya hau tambaya ta, don ubanki ina zaki cikin daren nan? Ya yi min maganar a mugun tsawace kamar ba Uncle Jara ɗina da na sani ba.
Jikina gaba ɗaya rawa yake don ban san me yasa ba. Ganin tsuntsuwar ya haifar min da asalin faɗuwar gaba. Hannuna a kan bakina ina ja da baya a lokacin da na Uncle Zara yana yiwuwa kaina, don hakan shi ke ƙara min tsoro da firgici. Kaina kawai nake girgizawa, hannuna saman bakina, sai karanta duk addu'ar da ta zo bakina kawai nake, don kuwa Ummana ta sha ce min duk a lokacin da na ga abin firgici to na kira sunan Allah don shi ne yake kula da komai. Ganin haka ya sa Uncle Zara matsowa kusa da ni yana girgiza ni da mugun ƙarfi. Juyawa na yi zan koma ɗakina, a firgice na ji ya damƙe hannuna cikin ɗaga tsawa ya ce, don ubanki ina zaki? Jikina na wani irin rawa nake kallon Uncle Jana da yau ban san dalilin shi na zagar min mahaifa ba. A tsawace ya ce, sake katse ni. A tsawace ya ƙara katse ni. Don ubanki ba za ki min magana ba? Ban san me yasa ba, na ji na kasa magana, idona a kan tsuntsuwar da na ga tana takawa kamar mutum maimakon tashi sama. Yadda jikina ke wani irin rawa ya sa Uncle sake daka min wata tsarar. Don ubanki me ke damunki? Ba za ki min magana ba Zuhura? Ya yi maganar shi ma cike da tashin hankali. Gam na miƙe, gam na riƙe hannun shi, ina ƙoƙarin dafewa a jikin shi, dan ni kaɗai na san yadda nake ji a raina, tsoro kamar ya karni. Ganin tsuntsuwar tana takowa a hankali zuwa inda nake, gashi na kasa magana balle na yi mai bayani. Duk da shi ma ji na yi yana bani tsoro fiye da yacce tsuntsuwar ke firgita ni. Runtse idona na yi tare da ɗago Zuhura da ke jikina tana ɓarin hawaye. Zuciyata wani irin tafarfasa take, ƙuna nake ji har can ƙasan zuciyata, domin kuwa a jikina nake jin Zuhura da yacce sautin kukanta ke fita. Jin yadda take kuka kamar za ta yi mai ya sa na dakatar da ita. Hannu na sa ina share mata hawaye, sai dai ni na kasa dakatar da nawa. Cike da jarumta nake faɗin, Zuhura ki yi haƙuri da abin da ya faru da ke, domin kuwa kusan duk ni ce Ummul aba'isin na faruwar hakan. Amma ki yi haƙuri ki yafe min Zuhura, wallahi hakan daga Allah ne. Ni ko ke babu wanda zai iya canza mishi, zai iya canza wa kanshi ƙaddarar. Tamu a haka ta zo, sai dai mu roƙi Ubangiji ya ba mu ikon cin wannan jarabawar da ban san ranar canzawarta ba. Na ƙarashe maganar cike da cunkushewar zuciya. Zuhura ma cikin kuka ta ce, Anti, ina matuƙar jin zafin yadda Uncle ya cutar da ni. Zafi nake ji a zuciyata. Na yi rayuwa da wanda bai ƙaunata. Shekara 3 baya Uncle ya je ya samu daddy na yana hawaye akan shi aure zai ƙara, akan ya shekara 3 da yin aure amma matar shi bata haihu ba. Nan daddy ya ta bashi haƙuri yana mai nasiha akan komai yana da lokaci. Bayan ya yi aure da shekara ɗaya ma suka rabu da wacce ya ƙara aurowar, ita ma bata haihu ba. Biki ga yadda Uncle Zara ya shiga tsananin firgici da damuwa ba, yasa daddy ya mallaka mishi ni. Ina tuno yacce mahaifina ke mugun ƙaunata, amma a haka suka yi haƙuri na zama tamkar Uncle ne ya haife ni. Duk yadda suke jin zafin rashi na a kusa da su, haka suka daure yayin da suke rufe bakin family da uzuri ba su da lokacin kula da ni ne, shi yasa suka maida ni gare shi. Anti, da matuƙar ciwo ka yarda da wanda zai iya cin amanarka a koda yaushe. Faɗin Zuhura da ke kuka da har yanzu ta kasa dainawa. Hakan dai nai ta lallashinta har ta daina kukan. Toilet ɗin ɗakin na shiga na wanke jikina, na maida kayan jikina da nake jin tashin su, amma a haka na maida su saboda bani da yacce zan yi. Riƙe hannun Zuhura na yi muka fita, nan muka ci karo da likita ɗaya cikin waɗanda muka yi magana da su. Cike da mamaki take tambaya ta tafiya zan yi? Kai kawai na gyaɗa mata. Nan ta ƙara jaddada min ina cikin risk muddin Ba a yi min abin da muka ce ba. Murmushi na yi mata, na mata sallama da faɗin insha Allahu zan yi. Ta buƙaci ƙarin kuɗi daga wajena, a cewar ta abubuwan da suka yi min ya fi na 10,000. To amma ganin da gaske ba samun kuɗi za ta yi a jikina ba ya sa ta haƙura. Ina jin Zuhura da ke ta min tambayar me ke damuna. Ni dai hawaye kawai nake sharewa, na ce mata kar ta damu, idan muka sami nutsuwa zan mata bayani. To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.